الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Farko muna yi wa Allah madaukakin sarki godiya, mahalicin komai da kowa, wanda ya kawo mu wannan rana ta Asabar da muke nazari a cikin ilmul fara'id, ilmul mirath, a wannan masallaci na Juma'a na ɗaya da ke birnin Gombe, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamati Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufa a Sheikh Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah jiƙan malam, ya jiƙan dukkan malamai da suka gabata nesa da kusa. Allah ya kai rahama kaburburansu. Muna addu'a jagoran wannan aiki a Sheikh Muhammad Asani Yahaya. Assalamu alaikum. Karatu muke yi. Muna addu'a Allah ya yi masa taimako, ya yi masa kariya da sauran dukkan mataimakansa a majalisun nan na malamai gudanarwa agaji da sakatarori, mataimaka, kwamitoci masu taimaka wannan aiki nesa da kusa. Allah ya shigar da mu aljanna. Allah ya fahimtar da mu abin da ba mu fahimta ba. Abin da muka fahimta, Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. Alhamdulillah, yau muna 28 ga watan Al-Muharram 1446, daidai da 3 ga watan 8 2024, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu a cikin wannan littafi Al-Mawarith fi shari'ati al-islamiyya fi daw'i al-kitabi was sunnah, fi daw'i al-kitabi was sunnah, wanda Sheikh Muhammad Ali As-Sabuni rahimahullah ya rubuta a lokacin rayuwarsa, wanda min al-ulama al-mu'asirin, dan ya rasu 2021 nan da ta wuce, rahimahullahu ta'ala. Ta a cikin wannan ilimi mun kai ga abin da ake cewa ar-raddu, kuma mun yi bayanai na fahimtar malamai akan raddu, a yi raddu ko ba a yi ba. Malamai suka yi rinjayen cewa akwai raddu idan dai har wani abu ya saura daga gado, to a madadin akai baitul mali sai a yi raddu. Kuma mun karanta sharuɗa na raddu, mun karanta waɗanda ake wa raddu, wanda duk mata ne, namiji guda ɗaya ne kawai, ko ba haka ba? Duk mata ne. To sannan muka karanto bayanan malamai cewa shin ana yi wa mace matar aure ko miji raddu? Nan ma malamai suka tattauna, amma jumhurul ulama suka tafi akan cewa ba a yi wa miji raddu, ba a yi wa matar ma raddu. Saboda me? Saboda abinda Allah ya ce a basu ɗin nan alaƙa ce ta auratayya. Daga lokacin da ɗaya ya bar duniya, alaƙar ta ƙare. Saboda haka babu raddu a gare su. Wannan ita ce fahimtar jumhurul ulama, kamar yadda sahabbai da yawa suka tafi a kai, radiyallahu anhum ajma'in. To mun yi misalai na raddu, mas'ala ko kuma hukumu Alhala al'ula, alhala athaniya, duk mun yi misalai, ko ba haka ba? Sai ina za mu tayi? Alhala athalitha, hali na uku. Kun ga wurin? Hukumul halati thalitha: idza kana alwarathatu ashaba fardin wahidin, idan magada suna da, wato suna cin gado ne da fardu iri ɗaya, iri ɗaya ne rabansu. Wa ma'ahum ahadu zawjaini, a cikinsu kuma akwai miji ko mata. Ahadu zawjaini, ɗaya daga cikin ma'aura biyu, imma miji imma mata, waɗanda kenan ba a yi musu raddu. Yake so ya ce maka waɗanda ake yi wa raddu suka haɗu da waɗanda ba a yi wa raddu. Abin da yake so ya faɗa kenan. Falqa'idatu, ƙa'ida ita ce an naj'ala al-mas'alata min makhrij ay maqami fardi man la yuraddu alaihi. Sai mu sanya asalin mas'ala ita ce mafitar rabon wanda ba a yi masa raddu. A sa mas'alar, sannan wanda ba a yi masa raddu za a fidda rabansa. In mata ce, in ma thumuni, in ma rubu'i. Idan miji ne, in ma nusufi, in ma rubu'i. To asalin wannan mas'ala ita ce rabon wanda ba a yi masa raddu ɗin, don a samu nasa ya fita. Saura za a yi musu raddu. Saboda haka in aka fidda wanda ba a yi masa raddu, sai a raba sauran gwargwadon raddunsu. Kuma a nan mun ce rabonsu iri ɗaya ne. Yawwa, muna tare? Sai ya ce walbaki yi kusamu ala adadi ru'usil waratha, sauran sai a raba gwargwadon kawunan magadan, ma'ana gwargwadon yawansu. Ka zaujin, sai ya ce kamar miji ya rasu, wa bintaini, da ‘ya'ya mata biyu. Fazzauju falizaujin rubu'u, miji yana da 1 bisa 4. Wal baqi, sauran kuma, sauran 3 bisa 4, yuqsamu ala bintaini bisawiyya, za a raba tsakanin ‘ya'ya matan nan guda biyu daidai da daidai, ala adadi ar-ru'us. Kamar misali, muna tare? Bismillah. 20 ga watan 1, 2446, daidai da 3 ga watan 8. Ko kuma tsakiya. Ilmul fara'id. Sai ya ce maka me? Muje, muje. Zaujun.
Ukutun ko bintaini? Zaujun bintun. Bintun. Bintun bintun ko? Shikenan? To sai ya ce mana yadda za a yi idan mutum ya rasu ya bar, ko mata ta rasu ta bar miji, ta bar miji, ta bar ‘ya'ya mata biyu. Kaga kai tsaye tunda akwai ‘ya'ya, miji yana da nawa? 1 bisa 4. 1 bisa 4. To hudun nan ita ce asalin matsala, abin da yake so nuna maka kenan. Hudun ita ce asalin matsala don rabon miji ya fita. Da mata ce sai mu sa nawa? Takwas. Don nata ya fita. Saboda haka hudun nan ita ce asalin matsala. In haka a cikin hudu yana da na ɗaya. Yanzu saura nawa? Ta ukun nan shi za a raba wa waɗannan ‘ya'ya nasa guda biyu mata. To idan muna so mu gyara abin ya karye, don uku ba za ta rabu biyu ba, ko babu gutsire a gado, babu gutsire, wale ka ce a raba a ba su ɗaya da rabi rabi. Babu, sai an gyaro ta ta zama daidai. Sai mu ce to tun da su biyu ne, biyun nan shine ake cewa me? Sunansa me a gado? Allah ta alaika, sunansa juz'us sahmi, juz'us sahmi, juz'us sahmi sau hudu. Nawa? Takwas. To wannan sai ka ce masa juz'us sahmi sau ɗaya, sau biyu. Nawa kenan? A sau ɗaya fa. Biyu sau ɗaya, biyu, biyu sau uku, shida. To yanzu shida za ta rabu da biyu? Saboda haka nawa nawa?
Wato fardan wa raddan.
Ita ko shi miji ya samu rabansa ba raddu a ciki. ‘Ya'ya mata biyu rabansu fardan wa raddan. Mun gane jama'a? Allah sa muna tare. To wannan kenan. Sai ya ce, wa idza mata an zawjatin, ko ba haka ba, wa ukhtaini li ummin, wa akhawaini li ummin, wa ukhtun li ummin, fal mas'alatu min arba'atin, makhraji fardi man la yuraddu alayhi, wal baqi yuqsamu ala adadi ru'us. Na biyu. Faɗa min. Ha? To. Kaga a nan mijin ne ya rasu, can matar ce ta rasu ta bar miji, nan kuma mijin ne ya rasu ya bar matar. Saboda haka a nan miji yana da nawa? Mata tana da nawa? I'm sorry, miji yana da nawa? A zaujatin ce ta mutu fa malam.
Ta bar miji. Miji yana da 1 bisa 2.
Ba ɗa fa malam. A'a, 1 bisa 4n ba mutum zai gaji matarsa ba ɗa. A'a, gaskiyanku. Mijin ne ya mutu, wancan ce, wannan shine mata ta mutu, amma nan mijin ne ya mutu. Wa zai yi gado kenan? To tana da 1 bisa 4. 1 bisa 4. To asalin matsala shine inda rabanta zai fita, makhraj. Makhraj maqami man la yuraddu alayhi. Mafitar wanda ba a yi masa raddu. Inda rabon wanda ba a yi masa raddu zai fita, to shine asalin matsala. To rabonta a nan zai fita, rabonsa a nan zai fita ne, ko ba haka ba? Da huɗu. Sai mu ce huɗu ne asalin matsala, a cikin huɗu yana da
Eh, ɗaya bisa huɗu.
Eh, tana da ɗaya. Dan fa mijin ne ya mutu ya bar matar. Tana da ɗaya bisa huɗu. Saura nawa? Shi za su raba. Eh? To, yaya za a yi rabon?
Daidai za a raba.
Me yasa? Me dalili, wa ya sani? Na'am.
Saboda su lu'ummai, rabansu bisawi ake yi.
Saboda me?
Saboda su lu'ummai ne.
Shi kenan. Saboda haka daidai ne za a raba musu. Saboda haka yanzu su uku ne, rabansu uku. Kaga ba matsala. Amma a nan za ka yi wannan don a nuna cewa uku ne rabansu. An zo an yi haka, an yi haka, an yi haka, sai a yi haka, a yi haka, a yi haka.
Su da namiji da mace ba bambanci.
Eh, a nan. Ya yi?
Yayi.
Sosai, sosai. To. Wa idza mata an zawjatin, mijin ya mutu ya bar mata, wa khamsi banatin, fal mas'alatu min thamaniyatin, falizawji sahmun wahidun, wal baqi yuqsamu ala adadi ru'usi, wa tusahhahu al mas'alatu ala shakli tali ko ati. Me ya ce? Faɗa min. Na'am. To. Mata ta mutu ta bar ‘ya'ya mata guda biyar da mijinta. Mijin ya mutu, ya bar mata da ‘ya'yanta ‘yan mata biyar. Sannan nawa ne rabanta, rabansa? Ɗaya bisa takwas. To, za a ba ta ɗaya a cikin takwas, saura nawa a takwas? Bakwai ɗin nan ita ce za su raba gaba ɗayansu. To yanzu bakwai ɗin nan za a iya raba ta wato biyar? Bakwai ba za a iya raba ta biyar, kowa ya samu nasa ba gutsire ba. Kuma mun ce a gado ba gutsire. To matsala sunanta ta karye kenan. Inkasarat. Matsala ta karye, yanzu tana neman ɗori. Tana neman me? Ɗori. Ya za a ɗora ta? Sai mu ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar.
Wannan biyar sunanta me? Juz'u sahami. Juz'u sahami. Sai mu ce biyar ɗin nan sau takwas. Biyar sau takwas 40 daidai? To mun sa 40. Saboda haka yanzu sai mu ce biyar sau ɗaya. A cikin 40 an ɗau biyar, saura nawa? Saura? Saura 30. Yanzu 35 za ta rabu da biyar? To saboda haka ta karye, kuma alhamdulillah mun samu daman ɗora ta. Ta ɗori ko ba ta ɗori ba? Ta. Ina wanda bai gane ba ya sha duka. Waye bai gane ba jama'a? Tambayi.
Yanzu kuma ya koma juz'u sahami. To me farko tsakanin adadin ru'us da juz'u sahami?
Idan mas'ala dukkansu mutum ne ya mutu ya bar ‘ya'ya guda kaza duk maza, sai ka ƙirga su ka ce asalin matsala daidai yawansu. Idan mutum ya mutu ya bar ‘ya'ya dukkansu mata, sai ka ƙirga yawansu ka ce matsala daidai yawansu. Amma a nan an samu wanda ba a yi masa raddu. Kana ji? Wanda in ka ji an ce juz'u sahami, to za a yi aiki ne ga matsala da ta kare. Don shi ne za a nemo shi, a yi aiki da shi, ya ba da lambar da za ta iya rabuwa, rabon kowa ya fita. Na baka amsa? Kuma ka fahimta? Akwai wani mai tambayar? To, ci gaba. Sai ina ne? Na'am? Ban ji ba. Mata da an zaujin wa arba'i banatin. Ko ba kwa tuna na hungu ko? An ya ce maka. Wa arba'i banatin. Ta rasu ta bar miji, ta bar ‘yan mata, ‘ya'yanta guda huɗu. Fal mas'alatu min arba'in, lizawji sahamun wal baqi lil banati ala shakli tali. Ta mutu ta bar miji. Wannan na ɗaya ko? Wannan na biyu? Wannan na nawa? Na uku, duk mun ce mun gane su. To na huɗu fa? Zaujin. Bintun. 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 Ta rasu ta bar miji, ta bar ‘ya'yanta mata guda huɗu. Allah gafarta mata. Ai musulma ce. Misalan mu duk da musulmai ne. To kai tsaye Miji yana da nawa? Ɗaya bisa huɗu, saboda akwai ‘ya'ya. To kai tsaye mas'ala za ta fita ne daga rabon inda rabansa zai fita. Inda rabansa zai fita kuma shine huɗu. A cikin huɗu yana da ɗaya. Saura nawa? Saura uku za su raba. Su kuma su huɗu ne. Wa zai ƙara samun a cikin masu fahimta na baya-bayan nan? Wa zai ƙara samun a cikin masu fahimta? Amma kana da littafi ko? Haka ya faɗa maka ko? Ko kai ne bakinsa? Ina mai littafi wanda zai bani ƙara samin? Ina mai littafi da zai ƙara samin na baya-bayan can? Ina littafin naka? Aha, wayar me za ka rubuta? In kana da jacin akan me za ka yi? Waye mai littafi da zai ƙara samin? Allah ya fitahu alaihi. To mu je kai kaɗai a baya. Na'am. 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 Haka. Haka. Taka. Sai mu ce ɗaya, biyu, uku, huɗu. Su ne me? Juzu'u sami jayyid. Sai mu ce huɗu sau sai ya zama nawa? Eh? 16. Jayyid. Sai ya zama 16. Sai mu ce mai kuma? Sau ɗaya. Sai mu ce mai? A. Eh, haka. Haka ne, ko kuma ka ce a cikin 16 an ɗau huɗu. Sai ka ce, to 12 za ta rabu da huɗu? Haka muka ce ko? Ya fi sauƙi ai. A cikin 16 mun ɗauke huɗu. Saura 12. To 12 za ta rabu da huɗu? To nawa nawa? Uku uku. Sai mu ce kina da uku, kina da uku, kina da uku, kina da uku. Yayi? To shi ma, insha Allah. Na? A in kai ne malamin to gun naka ne. In kuma ni ne nawa ne. To, sai ina. Alhalatun rabi'a, sai hali na huɗu, wanda insha Allah ta'ala mako mai zuwa ne za a yi shi. Wanda yake da tambaya ya yi, in kwa babu mu kashe wani. Gara ma ku yi tambayar kenan. Ko ba ga wani wannan? Na'am. Mace ta rasu ta bar ba kowa sai ‘yar. Matat zaujatu wa tarakar bintun faqat. Faqat. Kun? Waye mutu ne? Ta mutu ta bar da miji? Ta mutu ta bar miji. Zaujun. Bintun. Ko ba haka ba?
To kai zan tambaya, idan kana ji na, me ya kamata mu baiwa mijin a gado? A ban ce ku faɗa masa ba, ku ne bakin za? Eh, ban ji ba. Hudu, me dalili? Ya mace ce, in namiji ne ba? Kaga a nan ba ita ce amsar ba kenan, inda ya mace ce shi yasa shine dalili, to amsar ba ta yi ba. Amma za ka ce don akwai ɗa, namiji ko mace duk ɗaya. Saboda haka miji yana da ɗaya bisa nawa kenan? Faɗi. Hudu, kamar yadda ka faɗa. Dalili kuwa, matar ta mutu tana da ɗa, ɗan nan ya ce ai, da ɗa da ‘ya, ko da yawa ko kaɗan, ko daga wani gida ta zo da shi, ba da mijin suka haihu, amma ɗanta ne ko ‘yarta ce, duk ɗaya. Almuhimmu dai ita ta haife shi ko ita ta haife ta. Kana ganewa? To shikenan, matsala mai huɗu kenan, an bai miji ɗaya. To a nan abin da za a yi shine, kana tare da ni? Saura nawa a cikin huɗu? To ukun nan duka za a bai wa ɗiyar. Faradan wa raddan. Faradan wa raddan. Ba mai amin, ba mai cin gado sai ita, za a ba ta faradan wa raddan. Faradan dama nawa ne faradinta? Rabi. To sauran kuma za a ba, an ba ta ne a matsayin raddu. Na'am? Eh. Na'am. Haka ne. Haka ne. Na'am. Kaga da za ka tambaya ce, to nawa ne faradinta, nawa ne raddinta? A yi tambaya kenan. Sai ka ce faradinta ai biyu ne a cikin huɗu. Ba shi ne rabi ba? To ya aka yi ta samu uku, wannan kuma raddan? Saboda haka faradan raddan yusawi salasa. Ya yi daidai da uku. Muna tare? Malam ya tambaya, ka gane? Allah sa kana da littafi. Ko za ka nemo ka riƙa zuwa? Na'am? To, mai ɗaga hannu yana da littafi? Kana da littafi? To, me yasa? Ka nema ka rasa? Ko ya yi tsadar tsiya? Ba za ka iya saya ba. Ishtarul kutuba ayyuhal ikhwa. Ishtarul kutuba. Littafi baya tsada ko nawa ne. Ba za ka iya kashe littafi ba. Ko shekara nawa ka yi, sai dai idan yayi yaga shi za ka riƙa yi. Ina tsadansa, jikan kama sai ya gada. To tambayi ba don halinka ba. Ta bar yara bakwai. Sai da mijinta. Tun da na yi alkawari zan faɗa maka barin. Ba uwa ba uba. Ta bar miji. Ta mutu ta bar zaujun. Ya ce mace ta mutu ta bar miji. Ta bar, faɗi ‘ya'yan. Maza huɗu. Da wannan sai an dage ba. A bari mu gani. Zaujun. Ibnun. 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 Har huɗu ko? ‘Ya'ya mata nawa? Nawa?
A to sai ku yi haƙuri mu goge wani. Ta bar miji, ta bar ibnun, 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 bintun, bintun, bintun. ‘Ya'ya mata uku, kana ji haka ne? To, kai tsaye miji yana da ɗaya na bisa nawa? Miji ne fa, ba mata ba ce. Saboda akwai yaya, za a raba dukiya huɗu a bashi mai ɗaya. Saboda haka huɗu shine asalin matsala. Kana ji na, kai da kake tambaya? Kuma kana gani? Yana gani? To, sai a cikin huɗu bai miji ɗaya. Saura nawa? Saura ukun nan ne za su raba, ko za a raba musu dukansu su nawa? Ba bakwai ba ne yanzu. Idan ‘ya'ya maza suka haɗu da ‘ya'ya mata, kowane ɗa namiji za a ƙirga shi a biyu. Kana ji na, malam? Kai mai tambaya, idan ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata suka haɗu, kowane ɗa namiji za a ƙirga shi sau biyu. Lizzakari mithl hawil unsayayi. Saboda haka nawa kenan? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 11. Yayi? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 11. Yanzu su 11 kuma suna da abu uku. Ya zai yi rabu? Sai mu ce 11n nan juz'u sahmi ko? Kana tare da ni? Juz'u sahmi 11 sau huɗu. Ku bar shi ya riƙa faɗa mana. So ke, in dai so yake gane kam. To, nawa kuka ce? 44. Sai mu ce wannan yawan nasu, ina muka rubuta ne, 11 sau ɗaya. Sai mu ce 44 a cire 11. Kai kana ji na? 44 a cire 11, saura nawa? 33? To, 33 za ta rabu da 11? To nawa nawa? Uku uku. Kai kana da uku sau biyu. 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 Ke kina da uku sau ɗaya. Ke kina da uku sau ɗaya. Ke kina da uku sau ɗaya. Za mu ga tahqiq, za mu tabbatar da 11 da shida shida da uku uku uku, in an tara nawa ne? Kai mai tambaya. In an tara nawa za su zama? Za su zama, ka duba ka gani? To, 44 dama shine asalin matsala, saboda haka rabonmu yayi daidai kenan. Saboda haka wannan ma to, in dai haka za a raba, in dai aka samu wannan matsalar. Sannan kuma kaga ba mu zo cewa me aka bari ba tukun. Abin da aka bari shi za a raba da 44 din. A masa kuɗi ya zama kuɗi kaza, sai a raba shi da 44. Idan an raba shi da 44, 'Ya'ya mata na samu uku uku, 'ya'ya maza za su samu shida shida, miji kuma zai samu huɗu a cikin 11 na ƙarshen zai samu 11. Akwai wani?
Malam, wajen karatu.
Wajen?
Wajen karatu.
Wajen karatu. To ɗaya na cikin karatu ya ƙare? To mu je, Allah sa mun sani.
Allah, me hukuncin da uba ne ya ce wa ɗansa akan sai ya aske gemunsa, shi ba shi da shi?
Ah, ba gaskiya ba ne. Uba ya ce wa ɗansa ya aske gemu, sai ya ce wa uban, "Ya abati, murni ma shi'ita min ghairi mukhalafati sunna." Ya baba, duk abin da kake so kai mun umarni, amma ban da saba wa sunna. Saboda haka ba zai yi ba. Ba sai dai idan ya zama larura tilas. Ya ce ko ya aske ko ya haɗu da fushin masu cutarwa. To wannan sai a ce tilasta tilasta shi. Ana samun halal, wato haram ta zama halal don larura, kamar yadda 'yan sanda da sojoji suke aske gemu. Ka gane? Saboda a aikinsu an hana. Kuma shin mu daina shiga aikin ne ko kuma mu shiga babin larura? To shine malamai suka yi rinjaye cewa a shiga babin larura. Ko ne ce in baka aske gemun da mazan maka kaza, ya ambaci mugun abu kuma zai iya yi, ba barazana ba ce kawai, to ya shiga babin larura, sai ta roƙon Allah, Allah fi da shi.
Amma in dai bai gaya mai haka ba, kare aski.
A kare aske, ya uban bayani. Ka gane? Ya yi uban bayani kuma bilubufin wa adabin, da tausasawa da ladabi. Kada ce ba zan yi ba baba. La, an ce la taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima, magana mai mutunci. Wataƙila inda mutunci ne ya fahimta. In ka zo da rashin kunya a matsayinsa na uba, sai ya kasa fahimtar ka. Ka gane? Wallahu ta'ala a'lam. Akwai wani? Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil.